Sammai bakwai duka da abun da ke cikinsu suna tasbihi ga Allah. Wal ardu, da ƙasa da abun da ke cikinta duka suna tasbihi wa Allah. Allah sai ce wa in min shay'in, ai wa ma min shay'in. Allah ce babu wani abu ko menene illa yusabbihu bihamdihi, face abin yana tasbihi ga Allah haɗe da gode ma Allah. Yana tsarkake Allah tare da yabo da jinjina ga Allah. Wa in min shay'in, fankar da take kadawa a ɗakinka tana tasbihi ga Allah. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, babu wani abu ko menene wannan abun yana tasbihi ga Allah. Allah sai ya ce walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ku ba ku iya fahimtan tasbihin sauran halittu ɗin. Innahu kana haliman gafura, Allah mai haƙuri ne, Allah mai jin ƙai ne. Komai yana tasbihi ga Allah. Itatuwa suna tasbihi ga Allah. Komi yana tasbihi ga Allah. Ku ne ba kwa iya fahimtar tasbihin. Tsarkake Allah girmama Allah ne. Tsarkake Allah girmama Allah ne. Kwatanta Allah da wani halitta jefa tawaya da na ƙasa ne ma Allah. A suratul Nur yake cewa alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi.
ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله بصير
Wallahu alimun bima yaf'alun.
والله عليم بما يفعلون.
Allah ya ce alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi. Allah ce kai mai karatu baka sani ba, baka lura ba, dukkan halittun da suke cikin samai da ƙasai suna tasbihi ga Allah. Wa tayru safat, haka nan tsuntsaye lokacin da suka baje fuka-fukansu a sararin samaniya, Allah ce su ma suna tasbihi ga Allah. Kullun qad alima salatahu wa tasbiha, kowane halitta Allah ya san yaya yake sallarsa, irin mu bayi mutane da aljanu, wa tasbiha, kuma ya san yaya tasbihin duka sauran halittu suke. Allah ya san yadda kowa yake tasbihi, amma kai ba za ka san yaya abu kaza yake tasbihi ba, matuƙar ba jinsin ka ba ne shi. Allah ya ce sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, dukkan abun da ke cikin samai da ƙasai sun yi tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwal azizul Hakim, lalle Allah mabuwayi ne mai hikima. To sai Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, lima taquluna ma la taf'alun. Allah ya ce don me kuke faɗin abin da ba ku aikata? Ka ce ka aikata baka aikata ba ya shiga. Wani abu ne kawai sai ka je ka yi ƙarya, ce ai da mu aka yi aikin masallacin nan, ai da mu aka yi abu kaza, ai da mu aka yi abu kaza. Allah ce don me yasa kuke haka? Ko ka ce wa mutane ku yi, kai ka ƙi, shi ma ya shiga. Ko ka ce zan yi, ka ƙi, shi ma ya shiga. Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, lima taquluna ma la taf'alun, don me kuke faɗin abin da ba ku aikata? Abin da baka yi ba kar ka ce kai, abin da ka ce ma wani kuma yayi kai kar ka ƙi. Haka nan abin da ka ɗauki alkawari za ka yi kar ka ƙi. Don me kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Kabura makatan inda Allahi, ya girmama a matsayin abun kyama, abun ƙi a wajen Allah, an taƙulu ma la taf'alun, ku dinga faɗin abin da ba ku aikata. Babban abin kyama ne, babban abun ƙi ne. Allah baya so, baya so ya ga bawa yana faɗin abin da Baya aikatawa. Malaman tafsirin Alkur'ani suka ce yana daga cikin sababin saukar waɗannan ayoyi, wani lokaci sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sai su dinga burin ina ma su san me Allah ya fi so cikin ayyuka. A lokacin ba a farlanta yaƙi ba. Wannan sai ce inda za mu san menene Allah ya fi so a cikin ayyukan alkhairi, da shi za mu yi. Wani lokaci har sukan tada wani su ce, ka je ka tambaya mana Annabi ko za mu samu bayani game da abin da Allah ya fi so. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce abin da Allah ya fi so shine imani da babu shakka a cikinsa, sai kuma yaƙi a tafarkin Allah. Lokacin da aka farlanta yaƙin kuma sai ya zama abun ya musu bambara kwai. Allah ya ce, to don me yasa kuke faɗan abin da ba ku aikata? Abin da ka san baka shirya mishi ba, me zai sa ka neme shi? Allah ya ce wa yaqulu alladhina amanu laula nuzilat sura.
ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم طاعة وقول معروف فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم.
طاعة وقول Allah ya ce wa yaqulu alladhina amanu, waɗanda suka yi imani suna cewa laula nuzzilat sura, ina ma da a saukar da wata sura da za ta shar'anta mana jihadi. Wannan gani-gani da makiya Allah suke mana, da Allah zai shar'anta mana jihadi to da mun magance matsalolin. Fa'iza unzilat suratun, Allah ce to idan aka saukar da sura muhkama wacce take ɗauke da hukunce-hukuncen yaƙi dalla-dalla, ra'aitar ladina fi qulubihim maradun, haka ne ko? Sai kaga waɗanda zuciyarsu take da ciwo. Dama munafukai suna ƙasa, su ne masu zaƙin baki, masu yawan faɗe-faɗe. Ra'aitar ladina fi qulubihim maradun yanzuruna ilaika nazaral maghshi alaihi min al-maut. Allah ya ce sai kaga waɗanda zuciyarsu take da ciwo suna kallon ka lokacin da kake bayanin jihadin. Allah ya ce nazaral maghshi alaihi min al-maut, kallon irin wadda mutuwa ta lulluɓe shi, ta kewaye shi ta kowane gefe. To Allah ya ce ku kama hannayenku, ku tsayi da sallah, ku ba da zakka. Jama'a mun fahimta?